Akwai kuma muqamul atqiya'i, wanda shi kuma in an ka ce ali, to ana nufin masu tsoron Allah. Na'am. Saboda haka tsoron Allah kada wani kasan ba gudana ba, kai da ganin wani kasan Allah ya bayyana da tsoron Allah badanan wajahan, gashi nan ka gane shi. Na'am. To mun ji wajen abin da ya shahi muqamud du'a'u wa muqamuz zakati wa muqamul atqiyai. Na'am. Mun ji lokacin da mutum ya ƙara tafiya shina salati ga manzon Allah har zuwa ƙarshe. Na'am. Sai addu'a'u ba'da tashahhud al-akhira qabla salami. Sai addu'ar da bayan can kayi attahiyya, ka gaida Allah, ka ce duk abin da aka gaisuwa, gaisuwoyi sun tabbatar ma Allah, kuma salloli sun tabbatar ma Allah, kuma ayyuka tsarkaka sun tabbatar ma Allah. To bayan ga salati ga manzon Allah, ga addu'a ga mu kanmu da sallar da bayansa na gari, sannan kai salati ga manzon Allah, to sai addu'a ba'da tashahhud al-akhira qabla salami. Sai addu'a da ake yi bayan tahiya ta ƙarshe gabanin ayi sallama. Mutum shina cewa Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr. Na'am. Wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masihid Dajjal. Mutum shina faɗin Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ina neman tsarin ka, ina neman tsari gare ka, ina neman tsarin ka min azabil qabri, daga azabar kabari, wa min azabi jahannama, Allah ina neman ka tsarin azabar wuta, wa min fitnatil mahaya, Allah ina neman ka tsari fitinar rayuwa, wal mamat, da mutuwa. Kowace fitina ce, akwai fitinar rayuwa wadda Allah zai jarabci mutum da ita, dukkan nemi Allah tsari daga waɗannan. Akwai fitinar mutuwa, bala'i ce, wadda ya zo a hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da ake fitar da ransa yana cewa inna fil mauti la sakara, Allahumma a'inni ala sakaratiha. Manzo Allah shi na hudun wallahi mutuwa na da zahi, tana da radadi, ya Allah ka taimake ni akan zahin mutuwa. Manzo Allah ka hudun haka. An ce ga ruwa shina sanya hannayensa yana hisuwa yana shafa ga goshinsa, yana Allahumma a'inni ala sakaratiha, ya Allah ka taimake ni akan radadin mutuwa. Don haka mutum shi rinka addu'a, Allah ina neman tsarin ka daga azabar kabari, bala'i ce. Manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana ya tambaye sahabbai yake ce musu wai mina na yake tashin hankali da bala'i da kaza da kaza. Sahabbai sun ka shiga tunanin kaza ne ya manzo Allah, ya ce ba shi ba ne. Alƙiyama wasu su ce kaza ya manzo Allah, wasu ce kaza, manzo Allah ya ce duk ba shi ne ba. Ya ce wannan kabarin da kuke gani domin wani mataki na wanda da nan mutum zai fara gane matsayinsa kafin tashin alƙiyama, ko ya zama raudun min riyadul janna aw hufrun min hufurin nar. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma inna nas'aluka aljanna. Na'am, mutum ya nemi Allah tsari daga azabar kabari. Bayan kayi tahiyya, kayi salati ga annabi, sai kai wannan addu'a: ya Allah ina neman tsarin ka daga azabar kabari da kuma azabar wuta, azabar jahannam, daga azabar jahannama. Wa min fitnatil mahaya, Allah ina neman ka tsari daga fitinar rayuwa, wal mamat, da mutuwa. Wa min sharri fitnatil masihid Dajjal, ya Allah ina neman ka tsari daga fitinan mai sharrin nan, daga fitinan mai yawon nan da sharri, shine almasihid Dajjal, wanda ya zo a hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ka karanta suratul Kahfi ko ayoyin nan 10 na farko, to Allah na tsare shi sharrin masihid Dajjal. Alhamdulillah, mallan yana ba mu goron juma'a, yakan yi muna bayani ya tunatar da mu game da falala ta karanta suratul Kahfi. Na'am, duk wanda ke karanta suratul Kahfi Allah na tsare shi sharrin mai yawon nan, fitinan mai yawon nan da shari masihid Dajjal. Allah na tsare shi shari ne, saboda shi shari ne ba sai kana rayuwa har ma ka mutu yana iya zuwa ya cimma kabari ya ce ka tashi, ka tashi, yayi ruwa ya ce sama ta yi ruwa, ta yi ruwa. Saboda haka shari ne yawa gare shi. Manzo Allah ya ce yamsahu bi qadamaihi